Jihar Kaduna ta yi zama domin ci gaba da gudanar da aiki a ƙarƙashin jagorancin shugaban zauren majalisar, Honorable Ɗahiru Yusuf Liman, wanda mataimakin shi Barista Henry Magaji ya jagoranta. Tun bayan zaman da majalisar ta yi ranar 18 da 21 a watan 12 na shekarar 2023, sun fara da bibiyan sababbin ayyukan da suka bari da kuma ɗorawa da kundin da gwamnan jihar Kaduna, Sanata Uba Sani, ya aike wa majalisar na wasu dokokin da suka shafi harkar tsaro na shekarar 2018 domin sabunta su a shekarar 2024. Na ƙoƙarin gwamnatin jihar Kaduna na kawo ƙarshen matsalar tsaro a faɗin jihar Kaduna baki ɗaya. Wanda tuni majalisar ta mika shi ga kwamitin kula da ɓangaren tsaro na zauren majalisar domin duba da kuma lalubo hanyoyin magance matsalar. Mataimakin shugaban majalisar, Barista Henry, ya ce ganin mahimmancin saƙon, tuni suka fara ƙoƙarin lalubo hanyoyi domin cimma gaci na ceto rayuwa da dukiyoyin al'ummar jihar Kaduna. Ga abin da yake cewa.
Ƙoƙari ake yi, duk wani abin da ake yi ana ƙoƙari ne domin a tabbatar mutane sun kwanta, ma wani in akwai mai ido uku ya samu ya haɗa idanun guda uku ya yi bacci. Amma yanzu ma ba maganan barci da ido biyu ba, ko da yamma ba za ka iya kullewa ba. Eh to, in kana cikin damuwa, kana tsoro, mai yiwuwa kana barci wani zai zo ya fille kanka, yaushe za ka kulle ido da ya bale biyu? To ƙoƙarin da muke yi kenan, shi yasa mu ba za mu bata lokaci ba, mu gaggauta mu mai da wannan kudirin ya zama doka domin a zo ita gwamnati ta je ta yi abin da ya kamata. Idan ta yi abin da ya kamata, na tabbatar jami'an tsaro za su ji daɗi, wannan zai ƙarfafa su, su ma su je su yi abin da ya kamata.
Masu iya magana kan ce zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Ƙarshen rahoton kenan daga Majalisar Dokokin Jihar Kaduna, Jamila S. Aliyu, Dimokuraɗiyya TV.